Ne mai gafara. Yana duk inda ka san baka addini mai kyau, wajibinka ne bawan Allah ka tashi ka je inda za ka yi addini ingantacce wanda Allah ya yarda da shi. Saboda haka ba ku da wani abu a kan sai sun yi hijira sun koma inda musulunci yake. Wa in istansarukum fi din, in sun nemi taimakon ku a ɓangaren addini, fa alaikum an-nasr, kuna iya taimakon su. Sai ga wayanda kuke illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai ga wanda kuka riga kuka yi alƙawari da su cewa tsakanin ku da su babu yaƙi. To wayannan ba za ku taimake su ba a yaƙe su, saboda kun riga kun yi alƙawari. Akwai alƙawarin aje yaƙi zuwa wani lokaci tsakanin ku da su. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah yana kallo abin da kuke aikata. Allah ya sanya muku ido, ya san duk abin da kuke aikatawa. Malam ke cewa wannan aya hadi aqadu muwalat ko muwalatun wa mahabbatun aqadaha Allah bayna al-muhajirin alladhina amanu wa hajaru fi sabilillah. Yake cewa wannan aqadu muwalatu, kulla jibinta ce da kuma soyayya. Aqadaha Allah, wadda Allah ya kulla ta da kanshi tsakanin muhajirai da Ansarawa. Bainal muhajirin alladhina amanu, tsakanin muhajirai da suka yi imani, wa hajaru, sannan suka yi hijira, fi sabilillah, don addinin Allah ya ci gaba. Ya yadda ya bar duk mata ne, ya yadda ya bar gida ne, ya bar zuriya ta, ya bar duk wani abin da ya mallaka. Mota ta yi ce, mashin ɗin shi ne, duk wani kamfanin shi ne, duk abin da yake da shi, ofis ɗin shi ne, domin mi? Don hanyar Allah, don addinin Allah ya shida. Wa taraku awtanahum, suka bar gidaddajinsu, li ajali jihadi fi sabilillah, don ɗai jihadi kan addinin Allah ya zama ya tafi, ya zama an gyara ƙasa, an shige da tauhidi, an shige da da'a zuwa ga Allah a cikin ƙasar, ya zama shi ne manufar shi. To alaƙa ce Allah ya uwantaka ce Allah ke haɗawa a cikin wannan aya. Wa bainal ansar, da kuma al ansar alladhina awaw rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashaba, da suka karɓi bakuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Mutum ya kai yana da mata biyu, ya ce kalli wadda ta maka cikinsu, in sake ta ya aura, kai ka aura. Sai ka ji abun kamar tatsuniya. Wallahi malam, sai ka ji kawai abun tatsuniya. Kuma wallahi ta faru. Wani ya raba dukiya ta biyu, yana 100,000, ya ce to kai 50, ni 50. Ya ce ga gida nan 100 by 100 ne, kai ɗauki 50, ni ɗauki 50. Haka faru ko ya faru? Shi na sa Ibn Taymiyyah ya ce la kana wala yakun, ba a taɓa irin su ba, ba a samu irin su. Shi yasa in ka cire annaba babu mutane irin su malam, ba a taɓa mutane irin su. In ba tsinanne ɗan Shi'a ba, shi ne ka ganin ba mutane ba ne. Shi da yake hasara ce, hasirar duniya wal akhirah. Ya yi hasarar duniya, ya yi hasarar lahira. Amma wayannan mutane haka iya irin su. Ni yanzu in cire naira 1000 in baka ma, ai ina ganin sai da gaske. Alal misali, ba ƙaramin mai imani da ɗauki naira 1000 ya baka yanzu ga halin da ake ciki. Saboda talauci ya sa mutane rowa. Dama wani bi akwai ɗan rowa, sannan kuma ga an haɗa da faɗuwa ya zo daidai da zama. In ji Bahaushe. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Taimako ya yi ƙaranci. Kana kallon ɗan uwanka cikin wani hali, amma ba ka iya taimakon shi sai ya roƙa. Saboda Allah a ce ɗan uwanka ka san halin da yake ciki, duk mun san halin da ƴan uwanmu suke ciki. Duk mun sani malam, ka san ofis ɗin da ka aiki, kana iya sanin abin da ka rasa. Ka san ofis ɗin da yake aiki, kana iya ganowa, ka san yadda yake, ka san gwargwadon taimakon da ke buƙata. Sai na je na maka kus kus. Ai Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. Lissa'ili madha? Wal mahrum. Da wanda ya tambaya, da wanda ya haramta maka ya tambaya, duka ka ba su. Akwai wanda aka ce la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ma'anar la yas'aluna an-nasa ilhafa shine la yas'aluna an-nasa bil kulliyya, kwata kwata bai iya yadda ya tambayi wani, ba ka iya gano buƙata. Sai dai can baka rasa ba, ta'rifuhum bi simahum, za ka iya gano ba lalle gaskiya yana cikin buƙata. Tun da ka ga haka, can da kyar ka gano. Saboda haka kana iya gano halin da ɗan uwanka yake ciki, musamman yanzu kai ka san ɗan uwanka na cikin buƙatar kuɗi. Yana musamman baka san takamaiman abin da yake da shi ba kai tsaye. Ga kuɗi, ga yara na buƙatar kayan sallah, ana buƙatar naman sallah, ana buƙatar abincin sallah, ana buƙatar abubuwa.
Da za a tallafa ma 'yan uwa, kai ka san akwai buƙatar taimako, ba sai an gaya ba. Wannan ana magana ne ga wanda yake da hali, ba ana magana kowa ba ne. Wanda yake da hali ya taimaka gwargwadon iyawar shi. Duk wanda ya taimaka, wa ma tunfiqu min khairin yukhlifu, duk abin da kuka bayar na alkhairi Allah zai mayar muku da shi. Manzo Allah ya rantsuwa da Allah ya ce wallahi ma naqasa sadaqatu min mal, wallahi sadaka ba ta taɓa rage dukiya, sai dai ta haɓaka ta. To saboda haka 'yan uwa, a dalilin kawo wannan, jiyan da muhajirun suka yi don Allah, jiyan da suka yi. Wa taraku awtanahum li ajali al-jihad fi ko wa li ajali al-jihad fi sabilillah wa bayna al-ansar alladhina awaw rasulullah wa ashabu wa anuhum fi diyarihim, suka taimake su a gidajensu. Ya ɗauki gida ya ba wanda bai da gida. Wa amwalihim, kuma da dukiyoyinsu, ya ba da dukiya, ba da jari, ga jari, an shiga jari, ka je. Shi kuma wannan shi ma yana zama matsala, ba mutum jari ya ci amana shi ma. Inda za ka ba mutum jari sai dai ka ba shi kyauta. Ko ba haka ba ne? Shi ma amana ta yi karanci, 'yan uwa musulmi. An ce duk wanda ya rance, hadisi ne cikin Bukhari, duk wanda ya rance da niyyar zai biya, wallahi sai Allah ya taimake shi ya biya. Yanzu in na ranci miliyan 1 wajen ka da niyya kyakkyawa, tsakanina da Allah ba dan in canye ta ba, to wallahi sai Allah ya taimake ni bi idnillahi na biya ta. In dai da niyya kyakkyawa na ansa, hadisi ne ingantacce. Amma in na anshe ta da niyyar in yi bushasha, banza ta samu, to ba ni iya biyan ta. Sai Allah ya barka da dubara. Amma ka anshe da niyyar za ka je ka juya, ka yi bakin iyawarka, ka shiga can, ka fita can, ka yi ƙoƙari ka samu, ka dawo, ka biya kuɗin mutane cikin mutunci, to wallahi sai Allah ya mutunta ka biya wa'annan kuɗi. In kuma wata ƙaddara ta haɗu, Allah ya alƙawarin zai biya maka wannan abu. Ko ba haka ba ne? To amma babban matsalar mu yanzu, in ka ɗauki dukiya wa mutum, dole ka san to yaya za ta dawo ma. Da wuya ya dawo ma da ita. Kawai sai ya ga bushasha zai je, ba kasuwanci zai je. Shi na sa dole in mutum zai ce maka ranta min naira 1000, sai ka ce ga dai 500 wani ba a samun 1000. Ko ga 200 ba a samun ta. Eh, na baka. Saboda kada ma ya sa ma rai ne cewa za ka iya dawo mai da wannan abu, kaga matsala ce. Mu kamar mutane amanoninmu sun yi haƙuri, sun yi ƙaranci. Balle ya iya tallafa ma juna. Duk abin da ka ɗauka ka bayar sai dai ka ba da shi kawai saboda Allah, ka san ba ka iya da, ba ka tunanin ya dawo ma. Dan ba ƙaramin mutum ba ne za ka ɗauki dukiyarka yanzu ka sallama ka bashi ya iya dawo maka da ita. Wallahi kaɗan ne daga cikin mutane. Cikin 1000 bai wuce mutum 3,000. Illa man rahim Allah. To wannan duka abin da ya samu a kawo shi ba wai wani karatu ba ne na daban, kallon yadda wayannan bayan Allah suka yi ukuwa. Kalli Abdurrahman bin Auf da aka gwada mashi kasuwa, ya je kasuwa nan take zama mai kuɗi. Ya ce wa anuhum fi diyarihim wa amwalihim wa anfusihim, fa ha'ula'i ba'dhum awliya'u ba'd. Wa'annan sashen su lallai masoya ne ga sashi, suna son junansu. Domin mi? Li kamali imanihim, saboda kammaluwar imaninsu, wa tamami ittisali ba'dhum bi ba'd, da kuma haɗuwar sashen su akan sashi, sun haɗu, sun koma al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, sun koma ka'annahum bunyanun marsus, kai ka ce wani gini ne haɗaɗɗe da ya ɗamfare da ɗan uwan shi. Idza ishtaka minhu udwun tatada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahari wal humma. Za ga yana nan yana kula da ɗan uwansa, yana target ɗinsa. Yaya ɗan uwansa yake ciki, wani hali yake ciki, ya za a iya taimake shi, yaya za a iya agaza masa. Haka sahabbai suka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babu jiwa tsakaninsu, babu hasada. Sannan wallazina amanu wa lam yuhajiru, wanda suka yi imani amma kuma ba su yi hijira ba, ma lakum min walayatihim min shay. Ay fa innahum qata'u wilayatakum bi infisalihim ankum, sun yanke zumuntar da ke tsakaninku, sun yanke saboda sun je sun zauna garin kahirci, ba su dawo garin musulunci ba. Fi waqti shiddatil haja ila rijal, lokacin da akwai buƙatar mazaje da za a je a yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Falamma lam yuhajiru, lokacin da ba su hijira ba, lam yakun lahum min wilayatil mu'minina shay'a, to ba su da wani abu na jibintar mu'minai, ba a jibintar su saboda me? Ba su hijira ba. To ba su da wani rabo sai lokacin da suka hijira suka koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wurin ƴan uwansu musulmai.
Sai lakinnahum, sai dai su ne in intasarukum fi din, idan sun nemi taimakon ku a abin da ya shafi addini, ai li ajali qitali man qatalahu, don su yaƙi wanda ya yaƙe su, li ajali dinin, kuma ya yaƙe su ne don addinin su, ƙiyayya ce ta addini. To fa alaikum an-nasr, kuna ya taimakon su a nan, kada ku bari a kashe yan uwanku gaban za a tarwatsa su. Wal qitalu ma'ahum, ku yaƙi tare da su. Amma man qataluhum li ghairi dhalika min al-maqasid, amma wanda ya yaƙe su dan ƙabilanci, don wani abun duniya ba manufa ta addini ba, to falaysa alaikum nasruhum, nan ba ku taimakon su. Kana taimakon mutum ne idan ya zama an taɓa shi ne don addini, amma dan ƙabilanci ƙoƙarin za a yi ka sulhunta, ka ce a bar ƙabilanci, da'uha fa innaha madha mumtina, ku bar ƙabilanci, babu ƙabilanci. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah ya ce ƙabilanci yana cikin umurul jahiliya, yana cikin menene? Shine al-fakhr bil ansab. Al'amura uku suna cikin al'amuran jahiliya wa'inda mutane wanda al'umma ba su barin su ko. Daga cikin menene? Shine al-fakhr bil ansab ko? Shine alfahari, ni dan wani ne, jikan wani ne, kaza ne, kana alfahari da wani. Haka yi alfahari da addinin musulunci. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, ko man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu abin da ya kamata ka yi alfahari in ka ce ni musulmi ne. In wani ya ce shi Bahaushe ne, ka ce to ni musulmi ne. In wani ya ce shi ba Fulatani ne, ka ce ni musulmi ne. In ya ce shi Ibo ne, shi Bayarabe ne, ka ce ni musulmi ne. Wa qala innani minal muslimin. Ne mai gafara. Kenan duk inda ka san baka addini mai kyau, wajibinka ne bawan Allah ka tashi ka je inda za ka yi addini ingantacce wanda Allah ya yarda da shi. Saboda haka ba ku da wani abu akan sai sun yi hijira sun koma inda musulunci yake. Wa in istansarukum fi din, in sun nemi taimakon ku a ɓangaren addini, fa alaikum an-nasr, kuna iya taimakon su. Sai ga wa'anda kuke illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai ga wanda kuka riga kuka yi alƙawari da su cewa tsakanin ku da su babu yaƙi. To wayannan ba za ku taimake su ba a yaƙe su, saboda kun riga kun yi alƙawari. Akwai alƙawarin aje yaƙi zuwa wani lokaci tsakanin ku da su. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah yana kallo abin da kuke aikata. Allah ya sanya muku ido, ya san duk abin da kuke aikatawa. Malam ke cewa wannan aya hadi aqadu muwalat ko muwalatun wa mahabbatun aqadaha Allah bayna al-muhajirin alladhina amanu wa hajaru fi sabilillah. Yake cewa wannan aqadu muwalatu, kulla jibinta ce da kuma soyayya. Aqadaha Allah, wadda Allah ya kulla ta da kanshi tsakanin muhajirai da Ansarawa. Bainal muhajirin alladhina amanu, tsakanin muhajirai da suka yi imani, wa hajaru, sannan suka yi hijira fi sabilillah, don addinin Allah ya ci gaba. Ya yadda ya bar duk mata ne, ya yadda ya bar gida ne, ya bar zuriya ta, ya bar duk wani abin da ya mallaka. Mota ta yi ce, mashin ɗin shi ne, duk wani kamfanin shi ne, duk abin da yake da shi, ofis ɗin shi ne, domin mi? Don hanyar Allah, don addinin Allah ya shida. Wa taraku awtanahum, suka bar gidaddajinsu, li ajali jihadi fi sabilillah, don ɗai jihadi kan addinin Allah ya zama ya tafi, ya zama an gyara ƙasa, an shige da tauhidi, an shige da da'a zuwa ga Allah a cikin ƙasar, ya zama shi ne manufar shi. To alaƙa ce Allah, ya uwantaka ce Allah ke haɗawa a cikin wannan aya. Wa bainal ansar, da kuma al ansar alladhina awaw rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashaba, da suka karɓi bakuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Mutum ya kai yana da mata biyu, ya ce kalli wadda ta maka cikinsu, in sake ta ya aura, kai ka aura. Sai ka ji abun kamar tatsuniya. Wallahi malam, sai ka ji kamar abun tatsuniya. Kuma wallahi ta faru. Wani ya raba dukiya ta biyu, yana 100,000, ya ce to kai 50, ni 50. Ya ce ga gida nan 100 by 100, kai ɗauki 50, ni ɗauki 50. Haka faru ko ya faru? Shi na sa Ibn Taymiyyah ya ce la kana wala yakun, ba a taɓa irin su ba, ba a samu irin su. Shi yasa in ka cire annaba babu mutane irin su malam, ba a taɓa mutane irin su ba. In ba tsinanne ɗan Shi'a ba, shi ne ka ganin ba mutane ba ne.
Shi da yake hasara ce, hasarar duniya wal akhirah. Ya yi hasarar duniya, ya yi hasarar lahira. Amma wa'annan mutane haka iya irin su. Ni yanzu in cire ₦1000 in baka ma, ai ina ganin sai da gaske. Alal misali, ba ƙaramin mai ibada ɗauki ₦1000 ya baka yanzu ga halin da ake ciki. Saboda talauci ya sa mutane rowa. Dama wani bi akwai ɗan rowa, sannan kuma ga an haɗa da faɗuwa ya zo daidai da zama. In ji Bahaushe. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Taimako ya yi ƙaranci. Kana kallon ɗan uwanka cikin wani hali amma ba ka iya taimakon shi sai ya roƙa. Saboda Allah a ce ɗan uwanka ka san halin da yake ciki, duk mun san halin da ƴan uwanmu suke ciki. Duk mun sani malam, ka san ofis ɗin da ka aiki, kana iya sanin abin da ka amsa. Ka san ofis ɗin da yake aiki, kana iya ganowa, ka san yadda yake, ka san gwargwadon taimakon da ke buƙata. Sai na je na maka kus kus. Ai Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. Lissa'ili madha? Wal mahrum. Da wanda ya tambaya, da wanda ya haramta maka ya tambaya, duka ka ba su. Akwai wanda aka ce la yas'aluna nasa ilhafa. Ma'anar la yas'aluna nasa ilhafa shine la yas'aluna nasa bil kulliya, kwata kwata bai iya yadda ya tambayi wani, ba ka iya gano buƙata. Sai dai can baka rasa ba, ta'rifuhum bisimahum, za ka iya gano ba lalle gaskiya yana cikin buƙata. Tun da ka ga haka, can da kyar ka gano. Saboda haka kana iya gano halin da ɗan uwanka yake ciki, musamman yanzu kai ka san ɗan uwanka na cikin buƙatar kuɗi. Yana musamman baka san takamaiman abin da yake da shi ba kai tsaye. Ga kuɗi, ga yara na buƙatar kayan sallah, ana buƙatar naman sallah, ana buƙatar abincin sallah, ana buƙatar abubuwa da za a tallafa ma 'yan uwa. Kai ka san akwai buƙatar taimako, ba sai an gaya ma ba. Wannan ana magana ne ga wanda yake da hali, ba ana magana kowa ba ne, wanda yake da hali ya taimaka gwargwadon iyawar shi. Duk wanda ya taimaka, wa ma tunfiqu min khairin yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar na alkhairi Allah zai mayar muku da shi. Manzo Allah ya rantsuwa da Allah ya ce, wallahi ma naqasa sadaqatu min mal. Wallahi sadaka ba ta taɓa rage dukiya, sai dai ta haɓaka ta. To saboda haka 'yan uwa, a dalilin kawo wannan, ji yanda muhajirun suka yi don Allah, ji yanda suka yi. Wa taraku awtanahum li ajli al-jihad fi sabilillah, wa li ajli al-jihad fi sabilillah. Wa bayna al-ansar alladhina awaw Rasulallah wa ashabahu wa anuhum fi diyarihim. Suka taimake su a gidaddajinsu. Ya ɗauki gida ya ba wanda bai da gida. Wa amwalihim, kuma da dukiyoyinsu, ya ba da dukiya, ba da jari, ga jari, an shiga jari, ka je. Shi kuma wannan shi ma yana zama matsala, a ba mutum jari ya ci amana shi ma. Inda za ka ba mutum jari sai dai ka ba shi kyauta. Ko ba haka ba ne? Shi ma amana ta yi karanci, 'yan uwa musulmi. An ce duk wanda ya rance, hadisi ne cikin Bukhari, duk wanda ya rance da niyyar zai biya, wallahi sai Allah ya taimake shi ya biya. Yanzu in na ranci miliyan 1 wajen ka da niyya kyakkyawa, tsakanina da Allah ba dan in canye ta ba, to wallahi sai Allah ya taimake ni bi idnillahi na biya ta. In dai da niyya kyakkyawa na ansa, hadisi ne ingantacce. Amma in na anshe ta da niyyar in yi bushasha, banza ta samu, to ba ni iya biyan ta. Sai Allah ya barka da dubara. Amma ka anshe da niyyar za ka je ka juya, ka yi bakin iyawarka, ka shiga can, ka fita can, ka yi ƙoƙari ka samu, ka dawo, ka biya kuɗin mutane cikin mutunci, to wallahi sai Allah ya mutunta ka biya waɗannan kuɗi. In kuma wata ƙaddara ta haɗu, Allah ya alƙawarin zai biya maka wannan abu. Ko ba haka ba ne? To amma babban matsalar mu yanzu, in ka ɗauki dukiya wa mutum, dole ka san to yaya za ta dawo ma. Da wuya ya dawo ma da ita. Kawai sai ya ga bushasha zai je, ba kasuwanci zai je. Shi na sa dole in mutum zai ce maka ranta min ₦1000, sai ka ce ga dai 500 wani ba a samun 1000. Ko ga 200 ba a samun ta. Eh, na baka. Saboda kada ma ya sa ma rai ne cewa za ka iya dawo mai da wannan abu, kaga matsala ce. Mu kuma mutane amanoninmu sun yi haƙuri, sun yi ƙaranci. Balle iya tallafa ma juna. Duk abin da ka ɗauka ka bayar sai dai ka ba da shi kawai saboda Allah, ka san ba ka iya da, ba ka tunanin ya dawo ma. Dan ba ƙaramin mutum ba ne za ka ɗauki dukiyarka yanzu ka sallama ka bashi ya iya dawo maka da ita. Wallahi kaɗan ne daga cikin mutane. Cikin dubu bai wuce mutum biyu ko uku. Illa man rahimallah. To wannan duka abin da ya samu a kawo shi ba wai wani karatu ba ne na daban, kallon yadda wayannan bayan Allah suka yi ukuwa. Kalli Abdurrahman bin Auf da aka gwada mashi kasuwa, ya je kasuwa nan take zama mai kuɗi. Ya ce wa anuhum fi diyarihim wa amwalihim wa anfusihim, fa ha'ula'i ba'duhum awliya'u ba'd. Wa'annan sashen su lallai masoya ne ga sashi, suna son junansu.
Domin mi? Li kamali imanihim, saboda kammaluwar imaninsu, wa tamami ittisali ba'dhum bi ba'd, da kuma haɗuwar sashen su akan sashe, sun haɗu sun koma al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, sun koma ka'annahum bunyanun marsus, kai ka ce wani gini ne haɗaɗɗe da ya ɗan fari da ɗan uwan shi. Idan ishtaka min udwin tatada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahri wal humma. Za ga yana nan yana kula da ɗan uwansa, yana target ɗinsa, yaya ɗan uwansa yake ciki, wani hali yake ciki, ya za a iya taimake shi, yaya za a iya agaza masa. Haka sahabbai suka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babu jiwa tsakaninsu, babu hasada. Sannan wallazina amanu wa lam yuhajiru, wanda suka yi imani amma kuma ba su yi hijira ba, ma lakum min walayatihim min shay, ay fa innahum qata'u wilayatikum bi infisalihim ankum, sun yanke zumuntar da ke tsakaninku, sun yanke saboda sun je sun zauna garin kahirci, ba su dawo garin musulunci ba. Fi waqti shiddatil haja ila rijal, lokacin da akwai buƙatar mazaje da za a je a yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Falamma lam yuhajiru, lokacin da ba su hijira ba, lam yakun lahum min wilayatil mu'minina shay'a, to ba su da wani abu na jibintar mu'minai, ba a jibintar su saboda ne ba su hijira ba. To ba su da wani rabo sai lokacin da suka hijira suka koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wurin ƴan uwansu musulmai. Sai da lakin nahum, sai dai su din in intasarukum fi din, idan sun nemi taimakon ku a abin da ya shafi addini, ai li ajali qitali man qatalahum, dan su yaƙi wanda ya yaƙe su, li ajali dinin, kuma ya yaƙe su ne dan addinin su, kiyayya ce ta addini. To fa alaikum an-nasr, kuna ya taimakon su a nan, kada ku bari a kashe yan uwanku gaban za a tarwatsa su. Wal qitalu ma'ahum, ku yaƙi tare da su. Amma man qataluhum li ghairi dhalika min al-maqasid, amma wanda ya yaƙe su dan ƙabilanci, don wani abun duniya ba manufa ta addini ba, to falaysa alaikum nasruhum, nan ba ku taimakon su. Kana taimakon mutum ne idan ya zama an taɓa shi ne dan addini, amma dan ƙabilanci ƙoƙarin za a yi ka sulhunta, ka ce a bar ƙabilanci, da'uha fa innaha madha mumtina, ku bar ƙabilanci, babu ƙabilanci. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah ya ce ƙabilanci yana cikin umurul jahiliya, yana cikin menene? Shine al-fakhr bil ansab. Al'amura uku suna cikin al'amuran jahiliya waɗanda mutane wannan al'umma ba su barin su ko. Daga cikin menene? Shine al-fakhr bil ansab, ko shine alfahari, ni dan wane ne, jikan wane ne, kaza ne, kana alfahari da wannan. Haka yi alfahari da addinin musulunci. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu abin da ya kamata ka yi alfahari irin ka ce ni musulmi ne. In wani ya ce shi Bahaushe ne, ka ce to ni musulmi ne. In wani ya ce shi ba Fulatani ne, ka ce ni musulmi ne. In ya ce shi Ibo ne, shi Bayarabe ne, ka ce ni musulmi ne. Wa qala innani minal muslimin. Musulunci bai san kabilanci ba. To saboda haka ba ku taimakon su in dai dan wani buri na duniya aka yi wannan yaƙi. Amma ya shi da musulunci wannan kuna da dama. Wa qawluhu ta'ala, sannan haka Allah ke cewa illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ay ahadun bi tarki alqital, sai wanda kuke da alƙawari da su na barin yaƙi. Fa innahum idza aradu almu'minina mutamayyizin alladhina lam yuhajiru qitalahum, to sai in wa'anda akwai sanayya tsakanin su da sanayya cewa akwai aje yaƙi. To in dai akwai alƙawarin aje yaƙi tsakanin su, nan ne ba ku taɓa shiga a yaƙi tare da ku. Fala tu'inu alaihim, fala tu'inuhum alaihim, ba ku taimakon su akan su. Li ajali ma bainakum wa bainahum min al-mithaq, saboda abin da ke tsakanin ku da suna alƙawari. To tun daga alƙawari ba za ku yi wani taimako gare su, sai dai ku bar su su je su yaƙi, ku taya su addu'a, Allah ya ba su nasara. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا
Har yau muna cikin abin da ya shafi abin da ake ce ma alwala'u wal bara. Alwala'u maza wal bara. Alwala'u wal bara. Soyayya don Allah da kuma menene kiyayya don Allah. Hadisi Hasan awthaqu al-iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Imani ko igiya imani mafi ƙarfi ga bawa shine zama soyayya shi don Allah, kiyayya shi don menene? Don Allah. Haka mu'mini suke, suna soyayya ne don Allah, suna kuma kiyayya menene? Don Allah. Shine alwala wal bara. To dole ne mutum ya so ɗan uwansa mumini, kuma dole ne ya ƙi kafiri. Dole ne a samu haka musulmi. In ba a samu haka ba, to fasadi zai yawa a bayan ƙasa, banna za ta yawaita, saboda zai kuma baka da wata ghira, baka wani kishi na addini. Duk sanda ka koma baka da wani aboki sai kayi, baka da abokin mu'amala sai kayi, to yaushe za ka iya ya kiran shi zuwa ga musulunci? Yau za ka iya yadda a yaƙe shi? Yau za ka yadda a yanke alaƙa tsakaninka da shi? Ba ka taɓa yadda. To don haka sai Allah ya jawo hankalinmu ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Lallai su kafirai sashen su majibintan sashe ne, suna ƙaunar junansu. Saboda ku musulmai, illa taf'aluhu, ko dai ku dinga son junanku, ku ƙaunaci junanku, ku so junanku, ku agaza ma 'yan uwanku, ku taimake su ɓangaren addini, ku koya musu addini, ku ɓangare ku taimake su ɓangaren duniya, rayuwarsu duniya ta yi kyawu. In ba haka ba takun fitina, to fitina za ta watsu, shirka da Allah zai yawaitu. Shine fitina mafi girma wadda gara kashin kai da ita. Wal fitnatu akbaru min al-qatl. Al fitna ita ce ashirk. Fitina mai girma ita ce shirka. Mu ko abin da muka ɗauka fitina babba rashin kuɗi. Yanzu ka ga muna duk muna cikin alamun cewa babu kuɗi ko, amma ba a cewa babu tauhidi. Ba a cewa babu tauhidi. To fitina mafi girma ita ce rashin tauhidi. Wal fitnatu akbaru min al-qatl. Ita fitina rashin tauhidi ta yi zama bala'i fiye da kashin kai, fiye da menene? Kashin kai. Ita ce fitina mafi girma. To illa taf'alu takun fitna, za a samu fitina ta wayo a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai yawa. Saboda gwada mai yan uwanku ƙauna kamar yadda Allah ya tunatar da mu al-muhajiruna wal ansar. To wallahi kuma mu zama irin wa'ancan mutanen wanda suke wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ɗan uwansu akan buƙatar su ko da suna da buƙatuwa. To ko mu zama irin wa'ancan ko bala'i ya yawaita a bayan ƙasa. Dole sai mun zama irin su, mu zama irin su. Tashabbahu bir rijali fa in lam takunu mithlahu. Ku yi kama da mazaje, in kun kasa kasancewa irin su, to ku yi kama, ku ɗan yi ƙoƙari ku yi koda wanka da kamar jirwaye. Domin inna tashabbahu bir rijali falahu ko ka domin shi kamanceceniya da mazaje rabo ne, za ka samu rabo. Saboda haka ana son ka kwaikwayi mazan jiya. Su wane ne mazan jiya? Su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne mazan jiya. Duk wani mazan jiya shirme ne. In dai kana son karanta tarihi mazan jiya, in mazan jiya su ne kalli tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gano an yi mazaje wanda duniya ba taɓa ansa tarihi, ba taɓa karanta tarihi da ya kai irin tarihin waɗannan mutanen ba taɓa sheƙawa da wasu mutane ba masu kirimci, masu mutunci, masu dattako, masu sadaukarwa, masu ciyarwa, masu ba da kai kamar waɗannan mutanen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum yana iya ɗaukar dukiyarsa gabaki ɗaya ya bayar, bai baro naira gida ba, sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ɗauki rabin dukiyarsa ya bayar, sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ɗaya ya kai a ce ya samu dukiya ya je ya shawarci manzan Allah. Wai wani irin mutane ne wa'annan sahabban? Mutum ya samu wata katafariyar dukiya wadda tarihi bai taɓa samun ta ba. Yanzu kalli Umar bin Khattab, lokacin da ya samu wata katafariyar duniya, wata katafariyar menene? Gona. Ya ga ba wanda zai je shawara da shi, ya ba shi shawara kan wannan gonar, sai wane ne?
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah, na samu wata dukiya wadda a tarihin rayuwa ta ba taɓa samun irin ta ba. Menene shawarar ka game da ita? Menene shawarar ka game da ita? Ka ji Abu Talha da an ka saukar da ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ce manzo Allah, wallahi babu abin da ke so irin wannan gonar ta Bayruha, na fi son ta da duk wani abu da na mallaka a duniya. Manzo Allah, ga ta nan, ka sanya ta inda Allah ya gwada. Da an haifu araka Allah, ka sanya ta inda Allah ya gwada ma. Shin da Allah akwai irin wayannan mutane? Kana iya samar da mutane irin wayannan? Kana iya samar da su da har za ka zage su, ka ci amanar su? Da yawa ɗaiɗaiku samu dukiya gurin manzo Allah ya za ji yanzu Sa'ad bin Abi Waqqas mutuwa zai yi ka, ya za a yi da wannan dukiya tashi? Yarinya ɗaya gare shi, ya za a yi? Manzo Allah, ga ya afa tasaddaqu bi mali. Manzo Allah, bari dai in kayan mutu in sadakar da dukiya ta. Manzo Allah ya ce ko kusa. Haka sahabban nan su haka za ka ta karanta tarihin su. Ji Uthman bin Affan yadda ya dinga sadaukar da dukiya ta, har sai da manzo Allah ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da Usman ya bai sake cutar da shi, saboda irin yadda ya dinga infaƙin dukiya, dinga infaƙin dukiya. Ji Abdurrahman bin Auf, an ce irin wanda lokacin da ake can tafiya shi Madina, fatake shi sun shigo, an shigo da kwanteno nashi, kwantenoni ake cewa ko containers nashi, aka shigo da su garin Madina, ana cikin yunwa. Nan take aika matan manzo Allah su ce ga kwantenonin nan a raba ma talakawa da bayan Allah su bai buƙata. Kamar a ce kayi oda daga wata ƙasa, an shigo maka da odar gaba ɗaya, sai ka samu mutane suna cikin yunwa, ka ce duk aje a ba kowa buhuhuwa, mai buƙatar gero a bashi, mai buƙatar shinkafa a bashi, mai buƙatar kaza a bashi. Aka taba mutane don kowa ya ƙoshi, a yi maganin talauci. Kuma ta haka aka maganin talauci. Kai manzo ya karanta wani lokacin da muka yi wata muhadara, halin ash'ariyin, halin ash'ariyin, ta yadda manzo Allah yake yabon su. Su mutane ne waɗanda idan aka shiga cikin irin wannan da aka kowa sai ya kawo abin da yake da shi. Amma za ta na yiwa sai ka ji abin kamar kai ba tusawwir, ya ake sawara abin, shin zai yi haka? Ɗan taimako aka so ka yi yanzu, ɗan taimako ya gagara. Kuma duk haka muke malam. Yanzu wani malami ce inna kullum fiha, duk mun afka a cikin wannan musiba. Ɗan taimako kaɗan aka so a yi. To su sai su haɗa duk kowa abin da yake da shi. Idan an haɗa, an tara, sai a ce to bari a raba daidai, kowa a raba daidai. In aka ce kowa zai samu ƙilan 100,000 100 duk masallacin nan, shi kenan sai a ba kowa 100,000 100, sai kowa ya koma da jari guda. Kaga akwai wanda shi kuma Allah ya mai zaɓi, yana da hannun shi hannun baiwa ne. Da ya je wannan 100,000 nan take za ga Allah ya mai da ita miliyan 1, miliyan 2, wani miliyan 3, wani miliyan kaza. Wani kuma ko an ba shi nan canye ta zai yi. To kowa da baiwar da Allah ya mashi. To saboda haka suna yin haka wajen hanyoyin magance talauci. To saboda haka wannan ita ce, illa taf'aluhu, ko dai ku yi haka, takun fitnatun fil ard, ko fitina ta yawaita a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma fasadi mai yawa. To in mun zo insha Allah ta'ala za mu yi abin da ya rage game da abin da ya shafi wayannan ayoyi ko wanda aka karanta. Allah ya amfana da mu da abin da muka ci.
Allah ya saka.